Ban tsoro duniyar nan.
To.
Da sai ka ga idan za a yi aikin gayya ko aka ce damuna ta taho, za a haɗa a yashe kwata, ɗan waccan unguwar da ɗan waccan unguwar an haɗa an zo an yashe kwata saboda hanya da ruwa da waye. Amma yanzu sai ka gani da an ce za a yi, sai wannan ya ce ni babu ruwana, wannan ya ce babu ruwa. To ya za a yi a ce rayuwa ta tafi a haka, ɗan ƙasa?
To ai rayuwa ta zama ta bariki gaba ɗaya, ka zo na zo. Eh. Amma mu lokacin muna yara, ai aiki mu zagewa muke yi, aikin gayya ake. In muka noma gonar wannan yau, gobe gonar wannan za a nome. Ana yi ana kiɗa cikin raha, kuma rana ɗaya za a baje ta duk girmanta, a gyara gidan wannan. Mu hatta gini da za a yi gini wannan, in mutum zai yi aure, haɗuwa muke yi abokai a haɗa a gini.
To, gaskiya
Bari in gaya maka gaskiya. Komai tare ake yi, abin ba wani ko ba ka da ko sisi, wallahi tallahi za ka yi. Amma yanzu komai ya lalace, shikenan, saboda mutane ko ba komai ai musulmi ne, kuma ɗan uwanka ne musulmi, ko baƙar fata ne kai, kuma bahaushe ne kai. Yau idan ruwa ya ciyo ambaliya, wa zai cuta? Dan me ba za ku haɗu ku gyara ba? Dan me ba za ku haɗu ku yi irin wayannan abubuwan ba? Sai lalle lalle kyashi da hassada da abin nan, inda wani mai kuɗi a gari a unguwarku, shikenan shi kaɗai kuke so ya fito ya yi. Haka zalika in gwamnati ce ku, sai gwamnati za ta yashe muku kwata? Ai ko dai ku tsinci gidajen ku akan ruwa.
babu yanda za a yi a ce ita rayuwar duniyan nan a ce za ta yiwu a haka. A ce wancan ya ce ba ruwansa, wancan ya ce ba ruwansa, to ya za a yi duniyan ma ta zauna lafiya? Tun nan ka gani ba za ka sa hannu a tallafa wannan ba.
Na gaya ma muna yara mu ba mu san ma wani kuɗi ba, kuma aikin muke yi ba ji ba gani, mu ci mu ƙoshi dai kawai shine magana. Amma yanzu ka je unguwanni, wannan wani gaba ɗayan ya rufe gidansa tun da safe, ba za ka ga an buɗe gidan nan ba sai dai in shi ya dawo ya shiga, shikenan a rufe. Ba za ka ga kalar 'ya'yansa ba, balle a ce an shaƙu ko an saba. Ka gane? Yanda in wani abu ya zo za a taimaka wa wani. Babu wannan abu. Babu wannan. Kuma ya kamata mutane su gane wallahi aikin gayyan nan yana da matuƙar muhimmanci. Yanzu musamman ba damuna ce ta matso ba. Yau idan za ku haɗu, sarkin yawa aka ce ai ya fi sarkin ƙarfi. Ku haɗu gaba ɗaya ku yashe kwatoci, ku gyara tsaf tsaf, a noma mai sauran nan ma ba zai dinga damun ku, ko ba haka ba ne?
Gaskiya sosai. Gaskiya ne.
A dinga haɗuwa ko Asabar da Lahadi a fito wasa jini ne ma na farko, exercise, ko ba haka ba ne?
Haka yake.
A fito a yi aiki, a yashe nan, a yashe nan. Mutane ana yi wallahi zaka ga kuma ta hakan zumunci yana ƙara ƙulluwa. Wanda bai san da wani ba ma a unguwar ya sani. Wannan shine ma'anar abin nan. Amma mutane malam sun aje rashin gaskiya da yawa a unguwanni, sun zo suna sawa mutane idanu da gulma da munafunci. Ba daɗi irin wannan aikin gayya abu ne mai muhimmanci. In za ku fito ku yi, wallahi ku fito ku yi, unguwanninku za su zauna lafiya, ba ku da cuce-cuce, ba malaria, ga zumunci, za ku shaƙu, ko ba haka ba ne? Kuma kowa zai ji daɗi a unguwa.
Gaskiya ne.
Wannan shine magana.
To Allah ya sa mu dace, ɗan ƙasa.
Amin ya rabi, amin.